Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ɗau bayani akan burujin al'azara'u. Burujin al'azara'u, rana na gidan 12nka, ma'ana burujin Usud. To ba ma iya azara'u ba, wannan wata ƙa'ida ce wanda duk lokacin da rana ta kasance tana 12n ko ma wani buruji ne, za a same shi da wannan sifofi: yawan kasala da rashin ƙarfin jiki da sauransu. Saboda haka mun koma kan azara'u, kaga a satin farko za a iya samun shi da tashtit na al'ahwal, kamar wargajewar abubuwa, rashin tsari sosai, kamar abubuwa su mishi yawa ya rasa ma me zai yi da sauransu. Ga kuma taraju ɗin kaukabin shi wanda yake hakim, saboda zai kasance taraju ɗin a gidan shi ne da kuma gidan Usud. To a daidai wannan lokacin babu makawa akwai komawa ɓangaren abin da ya shafi lafiya wa wada'un nafsi da kuma yanayi dai haka nan, mutum ya riƙa jin kamar ba shi da lafiya, kuma babu in ka ce zazzaɓi ko wani abin nan baya jin komai, amma dai ba rasa yake jin shi ba. Sannan dai ita kasantuwar rana a 12n kamar zila 12n ka har zuwa rana 22 ga watan da muke ciki, saboda haka ya tabbatar cewa akwai rashin ƙoƙari na fara sabbin abubuwa. Mutum dai yana da baya-baya da wasu abubuwa, ba kamar yadda ya saba ba yake kutsawa cikin al'amuran shi da ayyukan shi irin yadda ya saba. Kenan wannan mutum in ya ji wannan yanayi ba wani damuwa ba ne, kawai yanayin tasirin kawakibai ne wanda zan ɗan yi bayani zuwa gaba kaɗan. Zuwa fitar rana daga burujin Usud, yayin da rana ta shiga burujinka a Zara'u, to daga nan abubuwa za su canza kamar yadda zan yi bayani zuwa gaba. Sannan a 14 ga wata, ta'udu min almadi ko kuma ila almadi, zaka koma baya, ma'ana koma baya tuna abubuwa da suka faru a baya ko kuma wasu lamura da suka faru a baya, da al'ashkas, mutane wanda suke daɗaɗɗu za su dawo cikin rayuwarka, sawa'un ko ɗan kasuwa ne, wasu client da wasu customers da sauransu za su iya su dawo, ko wasu mutane dai da aka yi yarinta ko abin da ya kama da wannan, da tunaninnika ko tuna wasu daɗaɗɗen abubuwa na tarihi ko wani abin da ya kama da wannan dai. A 14 ga wata kenan, kusan lokacin taraju kusan ƙarewar shi. Rana za ta shiga burujinka rana 22 ga watan da muke ciki. Ba da zalika ta tahassan al'umur, bayan nan al'amura duka za su fara kyautata dangane da da yawa daga cikin masu wannan burujin, duk da cewa 'yan goma farko akwai abubuwan da ba za su shafe su ba na kasala da sauransu. Amma insha Allahu bayan dukhulu shams fi burjik rana 22 abubuwa za su gyaru, hatta ma ƙoƙari da sabbin ayyuka da shiga sauran ayyuka, duka abubuwa rayuwa za ta koma kamar da. Da kuma fannin soyayya, fannin mazhar, kamar fitowarka cikin mutane da rashin ɗaure kai da mu'amalarka dai duka, wal mal, hada ma da samun kuɗi, da jazabil akharin, samun customers, samun mutane dai da annashuwa da walwala, komai zai dawo yayin da rana ta shiga burjin kaya ne. Akwai rana ta shiga burjin mutum tana bashi energy, tana bashi ɗaƙa da sauran ƙoƙari da sauran kutsa cikin ayyuka sababbi da sauransu. Sai dai wani hamzari ba gudu ba, kaukabin Murika zai haɗu da akwai iktiran ranar 14 a gidan goma ka kenan, wanda hakan yake nufin wanda aka haife su 'yan goma ta biyu masu wannan buruji na azara'u. Mun sani akwai 'yan goma ta farko, akwai 'yan goma ta biyu, akwai 'yan ta uku. To abin zai fi karkata da 'yan goma ta biyu ne, wanda da yawa daga cikin su wasu za su ma bar aikin su ko kuma su rasa nasu aikin in ba su kula ba. Saura daga cikinsu kuma, bi khilafi zalika, sabanin haka, wasu ma za su iya, wal baqi kenan sauran, yumkinuhum tahsinul umur, za su ma iya kyautata wasu al'amuransu. Sannan kuma akwai iktimalul qamar. Iktimalul qamar ranar 19 ga watan da muke ciki a burjin Dalwu kenan, gidan shidanka. Gidan shida ya shafi abin da ya shafi cuta ko cututtuka da kuma shifa, samun rashin samun lafiya. Yani zaka samu wasu sun karkata, wani ma zai wasu balaguro don neman lafiya, wani ganawa da likita, wasu kuma su ɗan kamu da wasu 'yan cututtuka ba masu nauyi ba lokacin iktimalul qamar kenan a gidan shidanka. Zalika kuma wiladatul qamar ɗin ma da aka yi shi a gidan Usud, kaga 12n ka ne, shi ma 12 gida ne wanda ba mai kyau ba sosai. Akwai shi ma balaguro mai yiwuwa, ko harkar da ta shafi lafiya, ko harkar da ta shafi neman lafiya, zuwa kemis, zuwa likita, zuwa wasu abubuwa da duka za su iya faruwa dangane da masu wannan buruji a daidai lokacin wiladatul qamar. Ya ɗan wuce kaɗan kenan, yanzu watan yana sabo, bai wuce kwana 3 da aka haife shi a burjin Usud ba. 19 ga wata zai cikar shi, ma'ana cikar hasken shi. To a waɗannan duka lokutan akwai buƙatar rashin mutum ya taƙaita gaugawa da sauri cikin wasu al'amura, kuma da akwai yiwuwar ziyartar mara lafiya, Ko kuma kai ka zama mara lafiyan, yani ka ziyarci mai magani, ko kuma dai kamuwa da wasu 'yan cututtuka masu ba masu nauyi ba. Za mu iya takaita anan dangane da akwai kuma samun kuɗin insha Allah. Za mu iya takaita dangane da masu wannan burujin, mu tahi buruji na gaba, Mizan, insha Allah.